Sasin, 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 sasin. Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono Kafin ka farga ta yi ma da baibai, ba ka ma sanin komai.
Gashi ɗaya ta riga ta Barki ina aje extra a jaka.
Rayuwa kake ba ka gane waye ba fada ko sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ban taho da ita ba.
Sasin.
Yanzu ga lokaci, in ce zan je in ɗauko kuma lokaci ya ƙure. Kai. To ko da in masa guda ɗaya na in yi so daga baya sai in je in ɗauko ɗayar. In ɗauko sai in ƙara samun ɗaya.
Sasin, sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, Rakiya.
Wai nurse ta ce ki zo.
Ok, ki ce ina zuwa.
Wa alaikum salam. Hajiya.
Nurse, ya jikin Alhajin?
Ciki da sauƙi. Sai dai har yanzu jikin nasa akwai ɗan zafi.
Wallahi tun da na shigo jikinsa akwai ɗumi.
To nurse, ko kin manta jiya biki mai allura bane?
Haba Hajiya, wace irin magana kike yi? Ya za a ki ce na manta? Dalilin haka fa aka ɗauko ni. Ya zan yi wasa da aiki na? Kawai dai zuwa anjima idan jikin bai yi sauƙi ba, ya zama dole a mai da shi asibiti.
To, ai ina gani wannan ba magana zuwa asibiti ba ne, saboda zafin bai kai yadda ya ce za a je asibiti ba. Duk da dai ba field ɗina ba ne. I'm sorry.
To, insha Allah zai warware.
Gaskiya ne.
Mu dai muna nan muna ta addu'a. Allah ya ba shi lafiya.
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin G2000 Collection su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, waɗanda suke Hausawa a cikin ƙwaryar birnin Kanon Dabo.
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21 Falal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu.
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An daki kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya kafa dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu ke na Aisha.
Matar gidan ba ta nan.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa, ka faɗa min?
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan Allah.
Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango.
Sasu, za fa ka tona mana asiri.
Wace irin magana kike, Hajiya? Ke magana tona asiri kike? Ba ki maganar rayuwa, kisa ba, kisa Hajiya.
Na ce ka kwantar da hankalinka, amma ka tada hankalinka, wannan wace irin rayuwa ce kake yi? Ina so ka sani, idan ka yi ƙoƙarin asirin mu ya tonu, to ba ni kaɗai asirina zai tonu ba, har da kai. Sannan kuma kisa biyu ne a kanka. Ka kashe Sani, sannan kuma yanzu gashi ka kashe Alhaji. Sannan kuma kar ka manta akwai wanda suke da hotunan nan na kisan Sani, ba a gurina kaɗai suke ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri. Idan ba haka ba kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke dakata! Ba na ce miki idan ina magana da mutane ki daina shigo mun ba?
Kin hana Najiya. Jikin Alhaji ne tashi ne Mr. Ce in zo in kira ki.
Hajiya, ki Dubi girman Allah ki bani dama mu kai Alhaji asibiti. Saboda kin ga yadda jikin shi yake fa.
Nas, ai ina ganin yanayin jikin nasa bai nuna cewa lalle a kai shi asibiti ba. Sabida mutum mai irin wannan larura a dinga jagade-jagade da shi irin wannan, ai ina ganin bai da amfani. Tunda ina gani ya sha yin hakan kuma daga baya ya samu sauƙi ko?
Haba Sasu, wannan wace irin magana kake yi? Ya za ka dubi jikin shi ka ce bai yi tsanani ba?
Nurse, kin rikice ne kawai. Amma ni na saba ganin Alhaji a cikin irin wannan yanayin, ba wani abu ba ne.
Haka zaki ce? To bari ki je in gaya miki. Wallahi duk abin da ya same shi, wallahi zan je in ba da report in ce ke ce kika hana ni damar da zan kai shi asibiti. Dan ma ki sani.
Ke nurse, dakata. Me kike nufi ne? Kina nufin ki ce kin fi ni son mijina ko kin fi ni damuwa da shi? Wannan wace irin rayuwa kike? Shishiginki yayi yawa wallahi. Wannan ina gada ina sakar miki fuska ina ƙyale ki. Wata ran ke zaki ce zaki yi wa Alhaji wanka. Haba da Allah.
Hajiya.
Da Allah dakata. Ko an faɗa maka bana kishin abin da take yi ne? Kawai fa ina yin shiru ne saboda akwai mara lafiya a gabanmu.
Ko na yi yunƙuri zan furta sai in ji na
Kada in zo in tafi, bayan na tafi su zo su cutar da wannan bawan Allah. Gaskiya bara in koma dai.
Na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta.
Ki yi wa girman Allah.
Ya hana ni samun sauƙi.
Ki ba mu dama mu kai shi asibiti kullum da safe.
Hajiya, tunda ta faɗa haka, dan Allah a saurari maganarta. Ki ba da dama a kai shi asibiti, maganarta tana kan hanya. Ke mata ki tana kan hanya.
Shikenan. Tunda na ga kun damu, bari na je na ɗauko mukullin mota.
Yawwa Sasin, da Allah ka ɗauki Alhaji mu je ka sa shi a mota.
Ya kamata dama, ai ba abin a tsaya ba ne ba.
Ga mukullin.
Yau Hajiya.
Sasin, Sasin.
Tayar motar nan ba a sace take.
Garin yaya haka ya faru?
To, na yi gode, ina ƙoƙarin gaya miki na duba ki a falo ko ban ganki ba.
To ai ba maganar a tsaya ba ne ba, wa yake zancen a tsaya? Duk ga motoci a gida nan manya, a ɗauka aje a kai shi mana. Ko ba haka ba dan Allah, ai ba abin a tsaya ba ne. Ga manyan motoci a gidan nan, duk a ɗauka aje a kai shi mana. Eh?
Baka da sanin cewar manajan Alhaji gaba ɗaya ya zo ya tafi da mukullayen? Ni kuma ka san mota ta tunda ta samu matsalar rediyo na kai ta gurin gyara. Ban karɓo ba.
Ai ba za a bar shi a haka ba.
Amma dole ma gaskiya mai waya yanzu a kawo mu ita saboda zama ba mota akwai matsala.
Amma tayar nan ka sace take.
Kai, tsayuwar me kake a nan? Dala ka wuce ka ba mutane wuri.
Sasin.
Ba za a zauna a haka ba, mutum da larura irin wannan a ce kuma za a zauna? Bari in kira likitan. A gwanda ya zo ya duba shi.
Eh, haka ma yayi.
Hello? Da Allah, Alhaji yana nan.
Ko na yi yunƙuri zan furta sai in ji na zama mai rauni.
Yana nan unconscious.
Wai yaushe za na je huta na daina damuwa mai tsanani.
Da Allah a samu yauwa, eh.
Ni fa so yanayi mini wauta.
Na san wannan aikin ka ne. Ka bani labarin yadda aka yi ka aikata wannan.
Ya hana ni samun sauƙi.
Yanzu da safe bayan na bar falon Alhaji.
Sasin, Sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Sasin.
Sabitu! Sabitu! Allah kaga. Ka ɗauki 500.
To, ya gani.
500 ɗin kanya za ka siyo min, ka san kanya?
Mu da muke ƙauye, ni na san kanya.
Irin wanda yaran nan suke wucewa da ita ta ƙauye Yauwa, to da Allah ka tsaya a bayan layi ka tabbatar ka samo min ita.
Mu da muke ƙauye, mu muka san kanya. Yanzu yanzu nan ma, yanzu yanzu nan.
Sauri da.
Na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, sasin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya jikin nasa? Da sauƙi ko?
Da sauƙi.
Nas, ya jikin nasa?
Ciki alhamdulillah.
Na kira mota asibiti za ta zo ta tafi da shi. Na kira.
To alhamdulillah. Sasin, Ubangiji ya saka ma da alkhairi.
Ah, ai wannan shine abin da ake biya na a kansa in kula da shi. Wannan ba komai ba ne.
Duk da haka.
Ba hajiya. Alhaji ai yana shan wahala. Duk wani musulmi dole zai tausaya masa.
Ka yi haƙuri.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji yana jin jiki, yana shan wahala. Nas, a duba masa maganinsa. Ya samu ya sha ko kafin su zo ne. Ya sha wahala wannan bawan Allah.
Haka ne. Rakiya.
Na'am.
Je ki cikin firij ki ɗauko min alluransa a mai.
Ta.
Ka yi haƙuri, ba kuka za ka yi ba. Addu'a za mu ci gaba da yi masa.
Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Likita, sannu da zuwa.
Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi mini wauta, ya hana ni samun sauƙi.
Masha Allah. Bayan na zo na ɗauki jini da abubuwan nan da ya kamata in je in gwada, to mun yi gwaje-gwaje, a result ɗin dai gaskiya akwai matsala.
Matsala kuma?
Likita, wace irin matsala kuma?
Sasin, sasin. Ko na yi yunƙuri zan furta, sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta, na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta, ya hana ni samun sauƙi. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake